Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya shaidawa wani gangamin 'yan jam'iyyar Republican cewa shi ne kaɗai ɗan takarar da zai iya lashe zaɓen ƙasar mai zuwa. Shi yasa yake ganin hakan ne dalilin da yasa yake fuskantar tuhume-tuhume akan aikata ba daidai ba.
Donald Trump was the last of the 13 candidates to speak and pitch.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump shine na ƙarshe a cikin 'yan takarar shugaban ƙasa 13 da jam'iyyar Republican ta tsayar da zai yi jawabi. Shi kuwa wani mai neman takara, tsohon ɗan majalisar Texas Will Hurd, ihu 'yan kallo suka yi masa bayan da ya ce Donald Trump ɗin zai sake tsayawa takara ce saboda gudun kada a kai shi gidan yari. Tuni dai masu shigar da ƙara na gwamnatin tarayyar Amurka suka ƙara faɗaɗa binciken da ake wa Trump ɗin akan riƙe wasu muhimman takardun gwamnati bayan ya sauka daga mulki. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da hamɓararren shugaban Nijar ta wayar tarho, inda ya shaida masa cewa Amurka za ta ci gaba da bashi goyon baya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Mr. Blinken ya shaida wa zababben shugaban Nijar ɗin Mohamed Bazoum cewa Amurka za ta tabbatar da an koma kan tafarkin tsarin mulki a Nijar ɗin. Tun a ranar Laraba ne ake tsare shugaban na Nijar a fadar gwamnatin ƙasar, abin da ya janyo aka yi juyin mulki a ƙasar kenan. Tun da farko mai magana da ma'aikatar tsaron Amurka John Kirby ya ce Amurka ta yi Allah wadai da duk wani yunƙuri na ƙwace iko ta ƙarfin tsiya. An kama fitaccen ɗan adawar Senegal Ousmane Sonko. Jim kaɗan kafin a kama shi, Mr. Sonko ya ce jami'an tsaro sun sake zagaye gidansa. Ya ce sai da ya ƙwace wata wayar salula wadda aka amfani da ita aka ɗauki bidiyon sa, sannan ya buƙaci a goge dukkan abubuwan da ke ciki. Mr. Sonko na ƙarƙashin ɗaurin talala tun bayan da aka yanke masa hukuncin zaman gidan kaso na shekara 2, hukuncin da yake gani bita da ƙulli ne na siyasa. Yanke masa hukuncin da aka yi ya janyo mummunan bore a wasu sassa na ƙasar ta Senegal. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabar Peru Dina Boluarte ta yi amfani da ranar 'yancin kan ƙasar wajen neman afuwar 'yan ƙasar bisa mutuwar mutane da dama a yayin zanga-zangar ƙin amincewa da wasu manufofin gwamnatin da aka yi, wato da ake yi tun daga watan Disamba.
President Boluarte said she felt deep and painful consternation about the unrest.
Wakilin BBC ce shugaba Boluarte ta ce bata ji daɗin abin da ya faru ba, inda ta ce a madadinta da ma sauran jami'an gwamnatin ƙasar suna neman afuwar al'ummar ƙasar baki ɗaya. An kashe fararen hula da dama da jami'an tsaro 80 a zanga-zangar da aka shafe watanni ana yi bayan hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar Pedro Castillo. Yanzu haka ma masu zanga-zangar sun sake bin tituna, inda suke buƙatar a saki Mr. Castillo daga gidan yari da kuma biyan diya ga waɗanda aka kashe. Wasu makamai masu linzami da aka harba sun faɗa kan wasu gine-gine biyu da ke tsakiyar gabashin birnin Dnipro na Ukraine. Wata tawagar BBC da ke birnin ta ce hawan farko na ɗaya daga cikin gine-ginen da makaman suka faɗa da ya lalace kusan baki ɗaya. Wani gini na jami'an tsaro wanda ba amfani da shi ma ya rushe. An ga da gilasai suka farfashe suka warwatsu kan titunan da ke kusa da gine-ginen da makaman suka faɗa. Mutane da dama dai sun samu raunuka, to amma babu rahoton rasa kai, wato rasa rai kawo yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Nijar, inda Amurka ta ce za ta ci gaba da nuna goyon bayanta ga hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. A ranar Laraba ne aka yi wa Bazoum juyin mulki wanda Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda aka sani da Umar Tchiani, shugaban masu ba da tsaro na fadar gwamnatin ƙasar, ya jagoranta. A ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi wa sojojin da ke tsare da Muhammad Bazoum gargaɗi cewa ci gaba da tsare shi na jefa taimakon da Amurka ke yi wa ƙasar na miliyoyin daloli cikin haɗari. Tun da fari Janar Tchiani ya bayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar. Mr. Bazoum shine zaɓaɓɓen shugaban Nijar na farko da ya gaji wani zaɓaɓɓe tun bayan samun 'yancin kan ƙasar daga Faransa a 1960. Ana yi masa kallon babban abokin ƙasashen yamma a yaƙin da suke yi da masu iƙirarin jihadi a yankin. Duk da ana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, amma har yanzu yana tsare a hannun sojojin da suka yi juyin mulki. A tattaunawarsa da BBC, tsohon shugaban shirin bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Mark Lowcock, ya ce kamata ya yi ƙasashen yamma su ƙara himma wajen taimakawa ƙasashen Afirka domin su iya riƙe kansu. Ya ce gazawarsu ce ta haifar da irin boron da aka yi wa Faransa a Mali da ke makwabtaka da Nijar ɗin.
I think that the West as a whole has made a mistake.
Ya ce, "Ina ganin ƙasashen yamma sun yi kuskure na tsawon shekaru, ba sa yin abin da ya kamata na ɓangaren taimako domin ci gaba da taimako ta fuskar tattalin arziki da jin ƙai da.
Kuma na sojoji, ta yadda gwamnatocin dimokuraɗiyya za su cika burin al'ummar da suka zaɓe su na samar musu rayuwa mai kyau. A ganina, abin da ya kamata Faransa ta yi kenan a Mali, amma ta mayar da hankali kan harkokin soji. Faransa da ta yi mulkin mallaka a ƙasashen Afirka da dama ta ce bata san wani shugaba ba a Nijar bayan Muhammad Bazoum. Cikin wata sanarwa da ta fitar, ta yi kira a gaggauta komawa kan tsarin mulki da kuma tsarin dimokuraɗiyya. A gefe guda kuma, rahotanni sun ambato shugaban sojojin haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin, ya yi maraba da juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar. Wani kamfani da ke da alaƙa da ƙungiyar Wagner ɗin ne ya fitar da wani sautin muryar Mr. Prigozhin inda yake magana kan juyin mulkin. Sai dai BBC bata kai ga iya tantance gaskiyar wannan rahotanni ba. An yi amanna Wagner na da dubban dakaru a ƙasashen Afirka da dama, waɗanda suka haɗa da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Mali.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To, kan batun juyin mulki na Nijar ɗin, ɗazu na tattauna da abokiyar aikina da ke Yamai, Cima'ila Isufu, inda ta fara bayani da kan halin da ake ciki.
Halin da ake ciki shine dai bayan ta riga ta tabbata an yi juyin mulki, akwai matsaloli da dama da suke nan suna ta kunno kai irin na ƙasashen duniya da ƙungiyoyi suke ta juya ma ƙasar ta jamhuriyar baya, inda wasu ma suka fara cewa sun janye tallafin da suke ba Nijar. Hakan kuma zai zama ma Nijar alheri ba, duba da yadda matsalar tsaro ke kamari musamman a yankuna irin na su Tawa, su Cintabaradan da sauransu, da wajejen jihar Maradi, kuma yankin na Tilaberi inda nan ne tushen matsala. Da ake buƙatar taimako irin na agaji ga dubun dubatan da ke fama da matsaloli.
Kamar ana raɗe-raɗin cewa shugaban sojojin haya na ƙungiyar Wagner na Rasha kenan yana cewa kamar ya yi farin ciki da wannan juyin mulki da aka yi a Nijar ɗin. Shin menene gaskiyar wannan bayani?
To, hakan dai bai zo da mamaki ba, duba da yadda ko da aka yi juyin mulki daga cikin ƙungiyoyi suka hita suna kiraye-kiraye a Rasha da su sojojin na Wagner da cewa su zo kori dakarun ƙasashen yamma. Kuma shi kan shi shugaban majalisar ceton ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, da ya yi jawabin shi zuwa ga 'yan ƙasa, ya su bi misalin ƙasashen Mali da Burkina Faso, kuma an san ƙasashen Mali da Burkina Faso ne suka kawo inda suka raba gari da ƙasar Faransa.
Kenan masu kiraye-kirayen sojojin Faransa su fita za su iya samun ƙwarin gwiwar ci gaba da kiraye-kirayen kenan?
Eh, za a iya cewa sun samu ƙwarin gwiwa, duba da shi kan shi shugaban majalisar ceton, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tabbatar da cewa za su ɗauki misalin na Faso. Kamar yadda na faɗa farko cewa Malin kuma da Burkina Faso ai Wagner kin ne suka kawo suka raba gari da ƙasar ta Faransa.
To, an ce ana bi ana yi wa wasu na makusantan shi shugaba Bazoum ɗauki ɗaiɗai. Shi me gaskiyan wannan bayani?
Haka dai ya tabbata cewa daga farkon wannan mulki kawo yanzu akwai na hannun dama, ko kuma in ce na kusa da shugaban Zum da dama da suka kama, baya ga ministan cikin gida wanda shi lokaci guda ne aka tsaida su Bazoum kin, wanda kuma kawo yanzu babu labarin shi, babu ɗure shi, ba san inda aka nufa. Akwai kuma ɗan majalisar dokoki Kalla Mutari, shi ma na hannun damar shugaba Bazoum ne, shi ma an ce sun yi awon cikin daren shekaran jiya wayewar jiya. Sannan kuma jiya da daddare wayewar yau kinan sun kama wani Suleiman Gazobi, shi ma na hannun damar shugaba Bazoum kin ne. Ta haka kuma aka ce suna farautar sauran ban shugaba Bazoum kin, daga ciki kuma akwai shugaban jam'iyyar nan ta CPR Inganci, wanda aka ce shi ma suna ta zuwa gidan shi suna neman shi amma ba su same shi ba.
Su suwa kenan?
Su sojojin da suka karɓi mulki.
A gaida Cima'ila Isufu. Gwamnatin jihar Gombe ta bayyana cewa za ta mayar da dukkan burtalai ƙarƙashin kulawarta, inda ta kafa wani kwamiti da ya ƙunshi shugabannin manoma da makiyaya da sarakunan gargajiya da masana muhalli da dai sauransu domin su duba wannan shirin. Gwamnatin ta ce wannan matakin mayar da burtalai ƙarƙashin ikonta ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen rikicin da aka daɗe ana samu tsakanin manoma da makiyaya. Ga Zubairu Ahmed Kasarawa da ƙarin bayani.
Matakin mayar da burtulolin ƙarƙashin kulawar gwamnatin Gombe na da nasaba da irin halin da aka shiga na yawan samun rikici tsakanin manoma da makiyaya. Kamar yadda gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce, lamarin ya zama wajibi a yau tufka hanci muddin ana son a shawo kan matsalar.
Wannan kwamiti mun kafa shi ne saboda abin da muka lura da shi tun daga wasu lokuta cewa a yau ka gani, gobe ka gani, jibi ka gani, gata ka gani, matsala tattare da faɗa da ake yi da makiyaya da manoma, wanda wannan kowa ya sani a arewacin nan. Ai mun san lokutan da dabbobin nan su da kansu in kasa su zai tafi su za su tafi gurin makiyaya su tsaya, bai wuce ɗan yaro ɗaya ko mutum dattijo mara ƙarfi ya bi ya kiyayi dabbobi da suka kai 100 ko fiye su tafi su kiwo. To amma a yanzu duniya ta daɗa tsukewa saboda dalilai. Na farko, an ƙaru da yawan mutane.
Gwamnan na jihar Gombe ya ce hasali ma dai karuwar jama'a tasa daga makiyaya har manoma kowa na da tasa buƙata, inda neman abinci ke karuwa, kazalika yawaitar dabbobi da ake kiwo ya tilasta hidimar ciyar da su ma ta karu.
Da tun zamanin Turawa an killace gurare, an kuma kiyaye zama da kuma amfani da su a matsayin gandun kiwo ko gandun daji ko kuma burtali ko.